Mijin Buzuwa kashi na 72. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 72, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa Anti da Haris suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Hakan ko ya kasance har suka gama maganar su ban sa musu baki ba, ni kaɗai na san abin da nake kiyastawa a raina, wanda godiya kawai nake wa Allah da bai mini wannan hali na yawon bin bokaye da 'yan tsubbu ba, wadda a ƙarshen shi dai nadama ne yake tattare da mai wannan hali. AA kuwa na zuwa ya samu gidan Sabuwa a rufe, hakan ya tayar mai da hankali. Da ya tambayi makwabta suka ce jiya rabonsu da ganin ta su ma tun jiya. Sun tabbatar musu da sun ga fitanta tare da Nafisa yadda aka musu kwatance, suka tabbatar tare suka fice daga gidan. Bai shigo gida ba sai ƙarfe na 4 na yamma, inda ya shigo a gajeren yayi wanka. Bangare na ya shigo ko da wani labarin da ya sani. Yanda ya shigo na kalle shi ne a falo din yana zaune, ina shayar da yara nono. Ya shigo muka gaida shi, muka fara tambayar shi an ganta ne da jikin yarinyar, har yanzu ba labari. Su dai makwabtan wannan matar sun shaida mana sun ga tafiyan su jiya tare, wai za su je wani ƙauye. Yanzu an ba mu layin wata wai mu kira mu ji ko ta san inda suka je. Wayanta na ringin ba ta ɗauka har yanzu. To ita kuma wani Nafisan fa har yanzu dai wannan abin tashin hankalin da me yayi kama ne. Za ki fita kuwa nesa sai ki ba za ki faɗa wa mutane ba don gudun irin hakan, ko aƙalla za a san inda ka tafi ai. Altine ta ce yanzu wannan yarinya abin tausayi ne, an raba ta da nono ƙarfi da yaji, gashi bata isa yaye ba. Ni ma abin da nake tunani kenan, to Allah dai ya sa duk inda suke suna lafiya, fatan da za mu yanzu kenan. Dariya mai kama da yaƙe na yana ɗagawa daga inda yake zaune kusa da ni ya ce bari na ɗan watsa ruwa a jikina ko zan ji daɗi. Na ce abincin ka fa, ina ganin ko karyawa fa baka yi ba tun da ka fita daga gidan na. Yace na sha lemo ɗazu, yunwan da yake damuna, bari dai na watsa ruwa zan ci abincin ko zan ji dama dama. Ya miƙe ya fice daga ɓangaren. Wannan matar akwai tsinanniya wallahi. Ji yadda ta saka bawan Allah nan a wani garari hali na rayuwa tsakanin jiya da yau ɗin nan har ya faɗa. Nan kuwa na ce dole hankalin shi zai tashi ko don wannan yarinya da take asibiti cikin wani hali. Ta ce dama ba son yarinyar take ba ai, idan ta mutu ta huta ne. Amma ke Khadija ina gani kamar gudu ta yi yadda suke yi wa maza idan sun gama da shi sai su gudu. Ba zai yiwu ta gudu ta bar ‘yan uwanta haka ba fa, ba zai yiwu ba. Idan dai za ta gudu za ta shammaci miji ne su kwashe masa komai su gudu su bar shi daga baya. Na ce to Allah dai ya sa duk inda ta je tana lafiya. Altine ta ce kai wannan baki san takaici ba wallahi, ban ga abin tausayi a wurin wannan matar ba. Wannan takaitacce kenan farko daga cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 72. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mijin Buzuwa. A can ɓangaren Nafisa kuwa ganin sun kamo hanya ga yamma ya musu ne suka inda suka ɗauki motansu in suka ɗauki shata zuwa Abuja, kai tun ba su kai ba dare ya yi musu. Tafiya direban yake kawai kamar tafiya yake kamar menene, sai kwasan gudu yake, uban gudun da yake yi a daji. Tun suna hiran bokan nan da suka je gurin shi har suka gaji suka yi shiru a bakin su. Direban na ta faman tuƙin mota yana jin su. Sun wuce Kaduna kaɗan kenan suka hango hasken mutane a tsakiyar titi inda suke tare da faɗin yaushe aka fara cikin point a nan wurin. Nan ya rage gudun shi, bai kai ga haskawa ba ya fahimci 'yan fashi ne ya gane hakan ɗin. Salati ya fara inda ya gangara ya fargar da su abin da ke faruwa kan titin nan. 'Yan fashi suka tare su. Wani mota ne suna operation suka hango motar suna tafe. Direban ya saurin yin kwana, garin juyawa kuwa motar ta sake motar tashi ta leƙa. Da sauri ya ce da su kowa ya yi ta kanshi, mota ta mutu ta ki tashi. Ya ce kowa ya yi ta kanshi. Ya fita ya daji a guje, in suka mara masa baya su ma gudun suke cikin daji. Nan yan fashi suka farwa motan nan da suka bari suna bincike, suka kwashe duk abin da suka samu a mota suka yi gaba da shi a wurin kuwa. Gudu suke suna faɗuwa suna tashi, sun ji ciwo a jikinsu. Da ƙyar suka samu wani ƙauye suka rubuya a wannan garin suka kwana a tsaye domin mutanen garin sun shige cikin gidajensu. Washe gari mutane suka fito suka same su a wurin da suke nan inda 'yan fashin nan suka tare hanya. Motoci an taru a wannan wurin, an kashe na kashewa, an jikkata na jikkatawa. Ba su samu isa wurin motarsu ba sai da wani ya taimaka musu a abin hawansa ya kai su.
Da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya duk an watsar da komai nasu a cikin daji. Tsananin firgici ne da suka kwana a ciki yasa ta fita daga hayyacinta. Gudun da ta ci ba kaɗan ba. Gashi ta samu matsala na gocewar ƙashi a kafanta. A haka dai suka samu aka taimaka musu aka kwaso su zuwa garin Kaduna, inda aka yi bincike. Ba su bar garin Kaduna ba sai ƙarfe 3 na rana, inda suka iso garin Abuja da yammaci dab magariba. Gidan Sabo suka fara zuwa, suka kitsa abin da suka kitsa, abin da Nafisan za ta faɗa a gida kafin ta wuce gida. Daidai lokacin da AA ya fito yana ganawa da Yusuf da security da ya kawo Sabi da ya sauya a gidan ɗin, inda ya tsaya da ita mota ya zo faka a daidai wurin ɗin. Kallon mamaki suka fara mata yadda ta koma baki ɗaya ta fita daga hayyacinta. Ya tana tafiya tana tangaɗi tun da ta faro gidan gabanta ke faɗuwa. Ganin su cirko cirko a ƙofar gidan bai hana ta ƙoƙarin shiga ciki ba. Wani uban tsawa ya daka mata, "Daga ina kike?" Sai da ta kaɗu ba kaɗan ba. "Ki tsaya a nan, ki koma inda kika fito, ba za ki shiga min gida a haka ba. Koma can inda kika fito daga yawon tambaɗewarki kafin ki shige min gida." Yusuf ya ce, "A'a, ka bar ta ta ƙariso mu ji inda ta shiga mana." Ya yi magana cikin dakewa. "Kai wani irin mara tausayi ne sama, mutum ya dawo daga wani irin yanayi baka bincike ni ba za ka fara mini faɗa." Ƙoƙarin ba shi haƙuri Yusuf yake, ce, "Na faɗa miki kada ki so mu shigo mini gida." Ya kalli security da suke wurin ya ce, "Kada ku bari wannan matar ta shige mini gida daga yau." Security suka ce, "Oga, an gama." Ya ce, "Ok." Ya juya ya shiga motar shi suka wuce zuwa asibiti don ganin jikin yarinya. Security suka taso mata, gardama ya barke tsakaninsu. Muna ciki kuwa Laraba ta zo take faɗa mana abin da ke faruwa. Muna fitowa Fatiha yadda ta ganmu ne ta zabura take faɗin, "Lafiya dai ko Altine?" Ta ce, "Yar uwarki ce aka ce ta dawo, tana bakin gate an hana ta shiga gida." Ga baki ɗaya muka fito waje. Ganin yadda muka zo muka same ta a gurin ne muka yi mamaki, ba ta da daɗin gani. Mun ƙarisa inda nake tambayan security suka ce umarni ne daga mai gidan. Jin hakan ya sa na mata wani kallo na ce, "Yanzu ki yi haƙuri ki je ki nemi mai gidan tukun ya ba su izini ki shigo." Nan muka bar su Fatiha a wurin ɗin muka je ciki. Fatiha ne take tambayanta daga ina ta shiga, hankalin mutane ya tashi na rashin ganin ta tun safiyan jiya ta bar gida. Gashi yarinyar ta babu lafiya ta tafi ta bar ta babu nono. Ta ce, "Wace yar tawa daga ciki?" Suka ce, "Yar jaririya mana." Nan ta yi wani fuska na halin ko in kula ta ce, "Shikenan, kin san iya hankalin da ake iya tashin hankalin da aka shiga ne da akan batar ki kuwa." Sun ɗauki lokaci a wurin har lokacin bai dawo ba. Cikin hikima suka lallashe ta, ta faɗa musu abin da ke faruwa a daji da su inda suka je suka kwana. Ta ce waya da jakarta duk 'yan fashin sun kwashe a can, haka ta dawo gida. Ga kafarta ta yi targaɗe yana mata ciwo sosai. Jikinta ya yi tsami zuwa yanzu kam tambayan da Fatiha ta jefo mata ne ya bata haushi. "Adda, gurin bokan kuka sake zuwa kuma kenan, a nan ne kuka haɗu da wannan ƙaddara? Yaushe za ki kama kanki ne ki yi wa kanki faɗa akan abin da kike aikatawa ne? Abin da ya samu wannan matar a gidan nan fa duk bai ishe ki ishara ba ki yi wa kanki faɗa? Yanzu wannan abin da kika yi, yaya kike so diyarki da mijinki su ɗauke ki? Kin wuce kin watsar da diyarki, gashi kuwa kin rufe kicin baki bar mu da abinci ba, kin bar mu da yunwa. Ba don wannan baiwar Allah da take gidan nan ta ba mu kulawa da abinci ba, yaya kike so mu yi?" Tsawon da ta daka mata ne ta ce, "Fatiha, wannan ya ishe ki. Wata rana na gane idan na barki a gidan nan zan dawo na samu kun ɗinke da ke da wannan matar ɗin." Kai ta gyaɗa mata ta ce, "Ba zan taɓa cin amanan kowa ba daga ke har ita, sai dai in gaya muku gaskiya. Ki yi wa kanki faɗa, wannan halin da kike so ki ɗauko wa kanki babu inda zai kai ki, don ba halin kirki ba ne." Abu wasa-wasa har dare suna nan a wajen, gashi bai dawo gidan ba. Haka yasa suka yanke shawaran zuwa asibitin domin su duba idan yana can. Ita da ‘yar uwarta ɗiyan Fatiha tana ciki. Fatiha tana ciki tana sallah a lokacin. Asibitin ma sun sha bamban a can domin ba su same shi a asibiti ba. Sun duba yarinyar dai suka juyo gida, inda suka samu ya riga ya koma gida har ya rufe gidan shi. Yana zuwa gida ya shiga gida tare da bada umarnin a rufe mini gidana. Ba zan ƙara fita ba sai da safe, kuma kar kowa ya shigo mini gida, ina buƙatan hutu. Yana gama bada umarni ya wuce, na samu ya kwanta. A lokacin na ƙarisa yana kwance, ya kifa cikin shi shi kaɗai a ɗakin. Na shigo bakin gadon na zauna, ya fuskance ni yana kallo na, nace, "Sannu da dawowa. An ga maman Ihsan kenan?" Ya ce, "Ta dawo daga inda ta je dai, tunda ta gama abin da ta je." Kallon shi ne da mamaki, na ce, "To wani abin ta je yi kenan?" Na tambaye shi ina kallon fiskan shi da jin kar na yi laifi ko wani abin zai faɗa. Ta tafi Yawon ta zubar ɗinta man ta bar yarinya mai shan nono. Ajiyan zuciya na sauke don ba ni da abin da zan faɗa akan faɗar mata da miji, kar a ga laifina. Har ka kwanta, to abincin ka fa? Ba na jin yunwa. Don Allah ka yi haƙuri, kada ka dinga sa damuwa da zancen mata a ranka, ka je ka jawo kanka matsala. To ki je ki haɗo min ti zan sha. Sai da na kai bakin ƙofa na ce, ka ba da umarni ta shigo mana. Kallo na ya haɗe da kau da kanshi gefe, na tsargu da kallon da ya mini. Ganin yanayin ne yasa na fice daga ɗakin, na je na dafa masa ruwan zafi. Ban ɗauki lokaci ba na kawo mai, inda sai da ya sha na kawar da kayan na sauko ba tare da na ƙara masa maganan komai ba, shi ma bai mini ba. Ina nan a zaune a ƙasa na shige inda muka rufe. Altine ce take tambaya Nafisan ta shigo gidan ne da ya dawo. Na ce ban sani ba, amma dai ina tsammani ta shigo. Miƙewa ne zuwa ciki na ɗan kewaya banɗaki, na fito ina gyara jikina. Ban fito falo ba, na fara shirin kwanciya na ga Laraba ta shigo da mami, na karɓe ta na sha da ita. Bayan mun kwanta ne ina bacci sai na ji Altine a ɗakin tana faɗin, ashe Nafisa bata shigo gidan ba fa. Ƙarshe ma mai gidan ya ce a rufe masa gidan shi tun da ya dawo. Tana nan waje tana ta hauka da ƴar uwarta. Na ce ba dai Fatiha ba? Ta ce ɗayan dai. Ai Fatiha ce ta zo tana faɗi wai a miki magana mana, ki zo ki wa mai gidan magana dan an ce yana gidan. Na ce mata ai kin kwanta kin yi bacci. Yau din ma Altine yana nufin matar a waje zai bar ta kenan ta kwana kenan ko kuma menene? Yaya za a yi nan kuwa? Khadija ita fa ta Khadija ki bari, ita ta jawa kanta komai. Allah ne ya fara tambayanta. Tun da safe ina karyawa ya shigo ɗakin ya ce zan fita zuwa asibiti in duba su. Na ce to a dawo lafiya. Sai da ya kai ƙofa jiyo tare da faɗin, jiya ya aka yi kika shiga motar nan? Baki shiga motar da na baki ba sai wanda aka baki kyauta. Me yasa ba za ki yi amfani da wanda na baki ba? Wato kin nuna mini kin fi buƙatar na wasu kenan akan nawa ko? Na girgiza kaina na rasa ya zan yi da shi. Na ce wanda na gani a ƙasa ai da shi zan yi amfani, domin har yau ni ban ga wanda ka bani a gidan nan ba. Me maganan ki yake nufi, baki ga motar da na baki a gidan nan ba? Na ce eh, ban ganta ba, kuma ban san koya aka yi ba. Yaushe ma kika iya tuƙi haka? Ban sani ba. Na ce ai tun ina garin Kaduna nake koyon mota, tun motan ya Adam, dan ba mu da mota a gidanmu. Me yasa kake mamakin haka? Wannan maganar ki ne, dan zance na bai kai har can ba. Yanzu dai na fahimce ki. Daga zance sai kin faɗa min maganan da ba haka ba. Na bi shi da kallo na ce a fili, tunda ni yar talaka ne kana mamakin tuƙi na, ai samu ya fi iyawa. Yanzu ba iyawan ya mini daɗi ba. Matarka da ka yi wa abubuwa da dama, ka mata abubuwa, gashi dai baka yi mamakin iyawanta ba, sai nawa. Ita ce wato maganinka a gidan ko? Ta yi yadda take so kuma a zauna lafiya. Yanzu kan ai zan ga matakin da zaka ɗauka a kanta a gidan nan, don wallahi ba zan yarda ba. Yana fita daga gidan ya nufi asibiti, sai da ya duba yarinyar ya fito je ofis. Bai daɗe a ofis ba ya ba wa security gidan ya kira shi. Kan Nafisa ta zo gidan ɗin da tashin hankali, wai sai ta shiga. Ya fita zuwa gidan inda ya same shi cikin tashin hankali da masu tsaron gate ɗin. Yana buɗe ƙofa kuwa ya ce wata irin mace sai ke mara hankali da zaki zo ki tara min jama'a a ƙofar gida haka? Ta ce don me zaka hana ni shiga gidana, ni da gidana a wani dalili? Ya ce gidanki fa kika ce. Gidanki ne nan? To idan ba gidana ba gidanka ne, me yasa kake so ka min haka? Tiya ina kake so in tafi? Gidanki ina nake so ki tafi? To ki tafi inda kika fito. Ina kenan zan tafi? Inda na auro ki. Ba dai takamanki ba kenan? To ki je, ni Abdulsamad Abdurrahim na sake ki saki ɗaya, daga yau bana buƙatar komai naki a gidan nan. Za a tattara komai naki a kwashe a kawo miki. Awa ɗaya na baki ki bar mini gidana. Juyawa ya gurin security ya ce kar ku kuskura ku barta ta shiga min gida, kuma kar ku kuskura ku barta ta tafi min da 'ya'ya da 'yata. Nafisa ta yi mutuwar tsaye tun lokacin da ya furta mata kalmar saki ya ce ya sake ta, ta kasa magana. Ɗiya, na gama tafiya da abina ai. Banda wannan musakan dai ita kan ba zan tafi da ita ba. To shikenan, mu zuba ne da ke a garin nan mu ga uban da ya tsaya miki.
Yana gama faɗan haka ya shiga motar shi ya tafi ya bar ta a wurin cikin tashin hankali. Ina ɗaki a zaune na ji hayaniya, ashe ita ce ta ɗora laifin a kaina. A falo na fito na ce musu Altine da Allah su ƙyale ta, kar su tanka mata, abokin mutuwa take nema. A lokacin Altine ke faɗa mini wai ya sake ta a gaban kowa. Da sauri na ce subhanallahi, me yasa zai yi haka dan Allah? Me yasa haka? Me yasa zai tada hankalin shi har ya kai ga batun saki? Ban san zuciyarki ba wallahi, ke kan ke wace irin wawuya ce? Ba haka ba ne Altine, wannan abin bai dace da ita ba, bai kamata ya yanke hukunci cikin fushi ba. Ba a yanke hukunci cikin fushi fa, musamman ma sakin aure ba daɗi ne da shi ba fa. Ke wannan fa farin ciki ya kamata mu yi, ba wai baƙin ciki ba. Saboda an sake ta, saboda an sake ta sai mu yi farin ciki Altine? Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, har da biki ya kamata mu haɗa. Altine, ke fa mace ce, bai dace ki riƙa hakan ba. Don aure ya mutu ko ta bar gidan nan ba shi zai sa halinta ya sauya ba. Mu fa fata muke halinta ya sauya, mara kyau ya gyaru. Kin ga ta haihu, kuma da haihuwa tsakanin su dole dai ko yaya dai za a kira ta da uwar 'ya'yan shi a garin nan. Amma idan ya yi haƙuri, in ya ladabtar da ita, sai ki ga idan aka gyara ta gyara halinta shi kenan. Amma dai saki ba shi da alfanu a wurin namiji zuwa ga matarsa. Yana da kyau ya yi ƙoƙarin ladabtar da ita yadda za ta abin nan, ba wai hakan ba. Ke wannan abin farin ciki ne, dole mu yi farin ciki. Laraba ta ce gaskiya kuwa wannan abin farin ciki ne uwar ɗakina, amma dai na gamsu da maganar ki, domin baki san kalar da za a je a kwaso maka ba, domin mazan nan da zaran sun ɗanɗani zama da mace fiye da ɗaya, to lallai ba za su iya zama da ɗaya ba. Gara wacce ko ka san wacce ka santa ka san halinta, ya fi a ce an auro maka wacce baka san halinta ba. Abin a tausaya mata ne ko kaɗan, amma dai Nafisa bata dace a tausaya mata ba saboda halinta akan abin da ya faru da ita. Altine da magana bai gamshe ta ba, kicin ta shiga ta bar mu a wurin. Muna nan da Mama Laraba muna magana. Ina jimami sai ga Fatiha ta shigo. Bayan mun gaisa take faɗin na zo ne ki taimaka mini da layin mijinku, domin wancan da nake da shi na baya na gwada baya shiga, ba zan iya ba na samun shi kai. Nan na bata ta yi min godiya za ta fita, ta jiyo ta ce mini kin ji dai abin da ya faru da mu a gidan nan ko? Da yake ban ga laifin ku ba gaskiya, ban ga laifin mijin nan ba, domin ya yi haƙuri ba kaɗan ba, haƙurin da ake so duk magidanci mai iyali ya yi akan iyalin shi, to ya yi haƙuri. Kin san dama an ce tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka. Ta ce na ji zaman jimami nake a nan da kika ganni yanzu. Na yi iya ƙoƙari na tun jiya akan ya yi haƙuri, amma ya min iyaka da zancen, ya ce idan na ƙara zai mugun ɓata mini rai. Hakan ya sa na sa musu ido. Tana murmushi ta ce babu komai, kin yi yadda duk ake yi, na san dai ita ce ba za ta iya hakan ɗin ba, ba za ta yi abin da kika yi ba. Sai dai na ce Allah ya shirye ta ya kuma kyauta, domin har abada ba zan taɓa goyon bayan ƙarya da zalunci ba, ko yaya ne, don abin nawa bai kai nan ba. Babu ruwana, sai dai kawai ni har ga Allah abin da ta yi bai mini ba. Ban san yaya suka ƙara da Fatiha, yaya suka yi da Fatiha ba, na dai gansu suna shiga da fice bayan wasu awoyi da fitanta, inda suka fice daga gidan ne. Ranan da yakan dai gidan ya koma na buzaye, kowa ka gan shi fuskan shi babu walwala daga cikinsu, alamun ɓacin rai a tare da su, ba sai an faɗa maka ba. Shi ma tun da abin ya faru bai dawo gidan ɗin ba har lokacin. Magana ya yi wasu Altine akan su fita daga batunsu, su daina zirga-zirga a wurin, su rufe ɓangaren da suke ciki, su bar su kawai, don kada ma su dawo wani abu ko kuma su fahimci muna farin ciki da hakan ne. Altine ta ce ni kaina ban yi mamaki akan wannan buzuwan ta da ta yi hakan ɗin ba, ka yi dai haƙuri kawai. Idan ke ce hakan ya cika ki da kike tausaya mata, ya za ki yi akan hakan? Idan kuma fa ke ce faru da ke, to lallai ko ba ƙaramin murna za ta yi ba. Murmushi ne tare da faɗin ai mu ba irin ta bace Altine, muna fatan mu ɗin ma mu kasance cikin nagari, muna mata fatan shirya ita ma. Baki ta taɓe inda ta wuce ciki tana faɗin ina ga dai tsoronta ne yasa har kike hakan ɗin ke ma, daga ke har mijin ɗin naku, tunda shi ma wannan abin ya faru bai ƙara leƙowa gidan nan ba. Me yiwuwa tsoronta kuke ji dukanku? Na ce kin fi kowa dai sanin ni ba matsoraciya ba ne. Yanzu dai tunda ya nuna miki shi ɗin namiji ne kuma ya dake da ƙawarki buzuwa ta shige tana dariya ciki, kin ga shi kenan.
Mun yi saurin rufe ɓangaren mu ne kamar yadda ya faɗa, saboda ba mu san halin da suke ciki ba. Sai da safe ne na ji an buga ƙofan ɓangaren mu da ƙarfi. Ina zaune ina karyawa, Altine ta buɗe ƙofa. Shi muka tarar a tsaye. Jan shi da wasa ta yi inda ta ce, "A'a, ina Khadija?" Ya tambaya. "Tana ciki," ta bashi amsa. Wucewa ya babu ko ɗan fara'a a fuskan shi nan dai kamar yadda ya saba. Ya turo ƙofar ɗin. Na kafa kai a kofi kenan ina shan kunun da Laraba ta dama mini. "Ina kwana?" Na fara yi masa. Ya ce, "Dida, wa ya ɓalle mini ɗakina?" Na ce, "Ni fa tun daga lokacin da na bar ɗakin ka ban taɓa zuwa wurin ba. Tun da aka yi komai, hasali ma ai kin ɗakin ka ba a wurina yake ba ko. Ni in ka ban kin ɗakin ka ma ai da sunan gyara ne." Wani irin yanayi na sauyi na gani a fuskan shi lokaci guda ko ya furta, "Nafisa, Nafisa. To shi kenan. Na fi ki iskanci." Ya juya ya fice daga ɗakin ɗin. Miƙewa ne na fito falo. Motsin da na ji a kicin ne na leƙa, nake cewa Altine da take kicin, ita ma ta ga na fito take faɗin, "Lafiya kuwa, me yake faruwa? Na ga mijinki ya shigo a fusace kuma ya fita a haka." Abin da ya fito da ni kenan yanzu, domin na san ba wani abu ba ne. Zuwa yake mai bayani wai an mishi barna a ɗakin shi, an ɓalle an inda yake ajiye duk wasu abubuwa na sirrikan shi, duk da kayan da komai nasa masu muhimmanci da yake nan a wurin ɗin babu. Wa zai masa idan ba wannan matar tashi ba? Suna fita daga gida haka banza ne? Dama ai sai sun samu barnan da za su yi wa miji suke tafiya. Tun jiya na so in ce a sa ido akan komai, maganan kuma sai ban samu na yi shi ba. Kada fa zancen nan ya tabbata. Nan ko ya fita. Sannan to me zai iya yi kenan? Ke me zaki? Wannan tsakaninsu ne, ya fi kowa daga cikin mu sanin halin matar shi. Lokacin da ya fita da safen ɗin, sai da ya dawo, yana shigowa muna falo, waya ya yi ƙara yi kafin nan inda aka amsa, gaisuwa kawai suka yi. Na ji yana faɗin, "Okay, to ya yi kyau. A karɓo yarinyan ɗin, a karɓo kuma sauran. Ina buƙata a tsaurara komai da komai. Kar ka damu, ba sai kun yi musu komai ba, yarinyar da kayan kaɗai za ku karɓo mini, ku ƙyale su su tafi. Ina ita Sadiyan?" Bakina ne ya suɓuce na tambaye shi, sai da ya gama sauraron abin da yake sauraro a waya ce, "Tana asibiti da su Momi, za a sallamo su yanzu." Wannan ba ta da imani. Tafiya ta yi ta bar maka yarinyan kenan. Zama ya yi a wurin a ɗaya daga kujerun falon ya ce, "Duk wasu abubuwa nawa da suke gidan nan da kuɗin da yake wurin da abubuwa masu amfani sun kwashe su." Dama ai haka suke. Altine ne ta yi magana, sai sun kwashe komai na gida tas, sun tsiya ta mutum suke tafiya. To kai dai Allah ya taimake ka. Hannun shi ya kai goshi tare da faɗin, "Bari Altine kawai." Yadda matan nan suka sa na ji wani irin yanayi a wurin ɗin, abin ya bani mamaki matuƙa. Ita kaɗai ta buɗe shi, ba ita kaɗai ta buɗe ɗaki na ba, don ɓalle shi aka yi, dole da taimakon maza su ne za su iya wannan aikin. Wanka ya fito ya ɗauko su Momi daga asibiti inda ya zo ya zamo abin tausayi, ga yarinyar ta zama wani irin yanayi. Kwalayen madaran da ake bata ya siyo. Zuwan su kuwa da su Ihsan suka shigo gidan tare da Samira, mun yi mamakin ganin Samira tare da shi, shi ma yana fitowa ya ce, "Yarinya ɗaya na bada umarnin ku ɗauko mini, me yasa za ku ɗauko mini wannan?" Suka masa bayani, yarinyar ta ƙi bin uwan ne, an yi rigima sosai, ta ce ba za ta taɓa binta ba. Nan da ya ce, "Shi kenan, ku wuce ciki." Tun da yaran nan suka shigo ban yi magana ba, sai Ihsan da ta zo guri na ta kwanta. Ina Samira ta je ta kwanta kan doguwar kujera. Tunani nake abubuwa da dama a raina, inda har dare na so na kwanta, ga yaran nan ban ji wani abu ba a kansu. Momi ne ta ce, "Ki je ki kwanta a abinki, ki bar mu da su, zuwa da safe za mu ji abin da ya yanke a kansu." Da daddare ban yi bacci ba, sai tunani nake barkate. Wani lokaci ne bacci ya sace ni. Kukan yaran ne ya farkar da ni daga bacci. Na tashi na samu Momi na rarrashin su. Na karɓi yarinyar da take hannun Momi, inda na wannan matan al'amarinta ya ɗaure min kai, ya fi ƙarfin mamaki. Anya kuwa barin yarinyar nan ta yi ba da biyu ta yi shi ba, saboda su umancinta da yawa fa. Na ce, "Momi, ni abin da ma na kasa fassarawa kenan fa." Nan ta fara bani labari cikin dare Yanyala ta gudu, ta farka ta neme ta bata ganta ba a asibiti. Da safe ne ya je yake faɗa mata abin da ke faruwa. Ita da muke asibiti ma ban ganta ba. Sai sanar mini. A raina na ce, lallai kam za ta dawo gidan ai. Ta ce, ni ma dai haka nake tunani a raina tun ɗazu, domin dawowar yarinyar nan da biyu ne gaskiya ban yarda ba.
Mun ɗauki tsawon lokaci muna nan muna maganan ɗin kafin na koma bacci, inda ta miƙe ta je ta yi sallah. Da safe ya shigo gai da su Momi, yake faɗa mata zai bar Samira a nan, za a bi uwarta, domin an je an ce bata je gida ba garinsu, don haka bai ɗauka gida ta tafi ba. A Maiduguri aka same su, aka je aka karɓo masa duk abubuwan shi da kayan shi da ‘yar shi. Wannan matar da ta fita sun je sun gama komai. Ta fita a raina kwata-kwata, ba ta da daɗi ta ko'ina. A raina na ce, yanzu kuwa lokacin da ake faɗa maka ai baka ga laifinta ba, yanzu gashi dai ta maka. Gaskiya ni kan jikina bai kwanta da wannan zance ba. Muryan shi na je yana tambaya na jikin Sadiyan, na ce tana bacci har wannan lokacin. Sai na bai ƙara magana ba. Kamar yadda ya ce haka ya fita, inda ya fita da Samira a gidan. Ashe tafiyan kenan, bai dawo ba sai da daddare. Momi ke tambayar shi ina yarinyan, ya ce na ba da kuɗin jirgi a kai ta garin su. To Allah ya kyauta. Momi ta ce, me yasa za ka yi haka? Ba zan zauna da su ba ne kawai. Sai da ya gama komai, mun ɗan jima a zaune muna magana tare da ɗaukan kayan abincin da na haɗa mishi na kai mishi, na same shi a ɗakin yana amsa kira. Don haka na samu wuri na zauna. Sai da ya ɗauki lokaci yana amsa waya tukunne jiyo ya ce mini, na san kina da hankali da za ki fahimci abin da ke faruwa a halin yanzu. Ina so ki taimaka mini da ke da Momi ku riƙe mini yaran nan da gaskiya da amana. Ki taimake ni ki mini wannan dan Allah. Har a wannan lokacin da yake min magana mai kama da roƙo da kuma ishara akan yaran ne, na rasa yadda za a yi ku yi hakan ɗin kafin na samo wadda za ta yi renon su a gidan ɗin. Kuma ba na so na yi nisa da gidan ɗin, haka kuma yaran ba na so ko kaɗan su yi nisa da gidan. In dai don wannan ne ba sai ka damu ba, ai yara na kowa ne. Sai dai ina gudun abin da zai iya zuwa ya zai dawo zaman su a wurina a matsayin su na 'ya'yan kishiya a gare ni. Kuma ka san matarka da bata yarda da Allah ba, bare kuma mutum. Cikin sigar rarrashi yake mini lallashi, yake mini magana ta tare da faɗin, ke ce kaɗai abin da na yarda da ita, ke ce hope ɗina akan komai yanzu, akan yarana da komai nawa. Za su samu kulawa da tarbiyyar da ya dace a wurinki idan har za ki iya yi min komai. Amanar komai nawa na hannunki. Idan har kika riƙe min su da zuciya ɗaya, Allah zai baki lada akan riƙon da kika yi musu, dan darajarki kuma a wurin yaran zai ƙaru. Na san kina da ƙoƙari akan iyali, don haka Khadija, ina so ki ƙara. Na baki iyali, na baki amanan iyalina da komai da komai nawa. Duk ƙalubalen da za a samu ki kula da hakan. Ina so ki daure ki riƙe min yaran nan amana. Tun da ya fara magana ban iya amsawa ba, sai sauraron shi da nake. Na rasa ma me zan ce mishi, domin yanda nake ji a wannan lokaci yana mini magana ne mai kama da wasiya. Wani irin yanayi yake ciki, inda ya ɗauko ya ƙara wani abu ya damƙa min a hannuna. Har yaushe na kai munzalin da zan ɗauki wannan nauyin wadda ya ɗora mini a kaina? Kaina da wuyana ba za su iya ɗaukan nauyin wannan amanar da ya danƙa min ba. Shirun da na yi ne na kasance cikin wani irin yanayi. Ji ya jawo ni yaron gume ni, ya matse ni a jikin shi, yana sauke wani irin numfashi wadda hakan na fahimci yana rage mishi a raɗaɗin da yake ji a zuciyar shi a wannan lokacin. Shirun da na ji ya samu ne da nutsuwan da ya ji, na daure na ce mishi, to yanzu ka taso ka zo ka ci abinci. Cikin ƙarfin hali ya miƙe, ina jikinsa muka je. Abincin kaɗan ya ci. Cikin yanayi na rashin jin daɗi ya ce mini ya ƙoshi. Sai da na fita wurin na bar shi babu walwala a tare da shi. A hakan na kasance nema babu walwalan ɗin. Abubuwa da dama suna nan a raina, amma gudun zance ya sa kafin na yi hakan ɗin na ƙyale zancen, kada na yi saurin fassara magana in fasa ciki na a mini wani fassara na daban, saboda halin maza abu ne wadda bai kai laifi ba sai su ɗauke shi a laifi, abinda kuma kake ganin laifin ne sai ya zama na su ba laifi ba ne a wurinsu, abu ne mai sauƙi a gare su. Don haka a bi komai a hankali, a bar takar dai a kai ga laifi. Takaitacce kenan, wanda kuma duka-duka a nan zan huta cikin littafin mai taken Mijin Buzuwa ko. Da wannan tunanin ne ma na tashi na fita na ƙyale shi. Ina tunani na amince ban amince ba, na bar dai maganan a kai a raina kafin in samo wa kaina mafita akan zancen da muka yi da shi. To takaitacce kenan. Don haka mu garzaya zuwa littafi da gaba, wato Mijin Buzuwa kashi na 73.
Domin jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Wannan labari ya samu ɗaukar nauyi daga Anti Ɗahara, inda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, ni ko Ɗan Hamza na karanto muku shi. To a madadin al'ummar Taskar Ɗan Hamza, Zainab Idris Makawa, Anti Ɗahara, ni Ɗan Hamza nake cewa a huta lafiya.